Mijin Fatima, ki ɗaga mayafinki domin ki ga abin da nake son nuna miki.
Wace ce wannan? Kadda ni kike gangancin kira da ballagaza.
An gaya miki jaka ballagaza, me zaki?
Menene haka? Ba kwa jina ne?
Ango ne ya auri mata guda biyu kuma rana ɗaya, amma fa kowace bata san da ɗaya a cikinsu.
Ta sanadiyar wannan auren da ne a san lungu da saƙo in yi trending.
Sai ka haɗa ni da wata a daren farko na ko ka haukace ka shaye-shaye. Ba ka ba mu guri.
Buɗe mana. Nake ka buɗe mana ko ka buɗe ba. Ka jira ƙarasowa ɗan uwana, nan za ka ga yadda ake balbalin bala'i.
Wallahi inda ba ku shiga gidan nan, masifar da ku haddasa ba ƙarama ba ce.
Kuka ka hana mu kuka.
Ba za da ku shiga ba wallahi. Wallahi ba za ku shiga ba.
Amaryar lalle amarya.
Ka cuce ni. Ka zalunce ni.
Na yi nadamar sanin ka, na yi nadamar baka amana da na yi.
Me na yi maka? Shin laifi ne don na so ka?
Dama me ake yi da auren talaka? Me za a samu a gare shi in banda baƙin ciki da takaici?
Sai ka gaya min dalilin ka.
Ba za mu fita a cikin gidan sai ka rubuta takardar saki ka ba mu a hannun ko ta mun shirya. Ga mu nan.
Amarya, amaryar lalle amarya.
Da a ce ina da ikon zama komai, da na zama ruwan hawayenki, ki halicce ni a cikin idanunki, in rayu akan kumatunki, sa'annan in mutu akan labbanki.
Na fara son ka ne tun ban san menene so ba. Na ɗauka ina son ka ne kawai a matsayin ɗan uwana, ashe jin ka nake har cikin raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki iya bi na mu gudu birni?
Kuma ina ne muje wallahi.
Ƙarya kace, ba inda zaka je, mutuwa zaka yi.
Na koyi abubuwa da yawa a rayuwata, amma ban koyi yadda zan yi rayuwa babu kai ba.
Ba zan taɓa auren ki ba dan ba na son ki.
Ba zan taɓa rabuwa da kai ba don ina son ka.
Amaryar lalle amarya, amaryar lalle amarya.
Wallahi ba zan taɓa yadda ka raba ni da Lalita ba.
Duk mutumin da ya buge saurayi a dambe, yarinya ta zama tasa.
Kashi. Yawa, yawa.
Kai haƙuri da ni, kai haƙuri ka so ni.
Ki haƙuri.
Na daɗe da yafe maka tunda na gane cewa kai ne ƙaddarar da na zana da hannuna.
From the reigning director, Dan Hausa.
To yanzu ke wani tsautsayi ne ya ɗauko waɗannan matsiyatan ƙafafuwan naki ya kawo ki guri?
Na zo ne na kashe ki, tattara gawarki.
Amarya, amaryar lalle amarya.
Amaryan Lalle zai fara zuwa muku a tashar Sado Pictures ranar Talata, 12 ga watan Agusta, ƙarfe 8 na dare.
Matar aure. Zama da gwani daɗi in bai lalace ba. Ina da tsayayi na bai canza min ba. Samu da rashi bawa bai isa wa kai na yi ba. Jarabawa ta faɗo da.
Buɗe bakin. Buɗe, buɗe. Buɗe, buɗe Alhaji, buɗe don Allah ka buɗe bakin. Buɗe, buɗe, buɗe. Buɗe bakin. Inna lillahi, buɗe, buɗe. Buɗe, buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka buɗe bakin dan Allah dan Annabi, na shiga uku na lalace. Shiga. Na shiga uku ina. Shiga uku, me nake shirin yi? Na shiga uku na lalace.
Dakta, dakta, dakta. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kasance kana nan.
Zulfa, me faru da Alhaji?
Wallahi I don't know. Kawai muna tare da shi, muna zaune kawai na ga yana ta jijjiga, numfashinsa yana
Ba damuwa, kuma ki zauna, bari in shiga in duba me yake faruwa.
Dakta, dan Allah.
Look Hajiya, kadarar Alhaji ba hannuna take ba. Bari shiga in ga me ke faruwa da shi.
Da Allah ka taimaka, dakta.
Amina. Ki je ki zauna mana.
Na fi son tsayuwa.
Okay. To kin zo kin mun gandandar a tsaye a kaina. Ki zama ki zaune ki dan Allah ki bar kaina.
Ko kuma ke ki tashi daga wajen ba?
Okay. Amina, ya dai?
Kin san me? So nake in bambance hawayen gaskiya da na ƙarya.
Amina, gaskiya ki fita daga sabgata. Dan girman Allah ki banni da abin da yake damuna.
Oh, ni dai na tabbata ba wai rashin lafiyan yayan ba ne ke damunki.
Kuma dai me, dan Allah dan Annabi ki banni haka. Amina, dan Allah.
In tambaye ki mana, me yasa kika kira mu ni da ɗan uwana Jabir? Saboda na san tun a baya duk rashin lafiyan da yake baki taɓa kiran mu ba.
Oh, biki so kiran ba ne?
A'a, ni da ɗan uwana? Ai dole in zo in ga ɗan uwana. Amma na tabbata dalilin kiran mu saboda ki fita daga zargi ne yasa kika kira mu.
To so nake insha Allahu 7 ɗin nan yanda na furta musu ya zamana ina ofis ɗin.
Dole ne ka nuna musu punctuality.
Ƙwarai da gaske, my dear. Ƙwarai da gaske. Abin da nake so da yake ci gaba da addu'a.
Wannan dole ne.
Yawwa, da zarar na ɗora ƙafata daga nan har waje har cikin ofis ɗin na shiga cikin aminci. Insha Allahu. Allah ya yanke lamari. Zaman gida ya ƙare. Allah ya yanke.
To dukan ku dai kun ga yadda aka kwana akan Alhaji, kuma kun ga yanayin jikinsa. So yanzu daga cikin ku muna son wanda zai zauna da Alhaji a nan ya duba jikinsa, amma mutum ɗaya tak daga cikin ku.
Na san cewa da yana ji, ni zai ce.
A tabbas ke zai faɗa. Wannan ai ba abun mamaki ba ne.
Duk abin da kuke faɗi, duk maganan ku, Alhaji na jin ku. Don haka please ku je waje don Allah.
Dakta, yaya jikin nasa?
Jikinsa dai kin gani, sai Allah kuma sai addu'a.
Da Allah dakta, tunda har abin da muke faɗa yana ji, don Allah a bani wasu 'yan mintuna, ina son in faɗa mai wata magana.
Babu wani abu da zai ji. A wannan halin da yake ciki shine za a ce wani ya ji, babu wani abu da zai ji.
Dakta, umarninka kawai nake buƙata. Idan har kai ka bani umarni, ita bata isa ta hana ni ba. Kaga wannan na bayan mu, Jabir, to dukkanmu nan ya fi mu iko da Alhaji.
Okay.
Na gode da. Yaya, wallahi muna son ka. Ni da ɗan uwana ba ma nufin ka da wani mugunta. Wallahi kai mana komai a rayuwarmu. Don Allah yaya ka yafe mana idan har akwai wani abu da muka yi maka. Kada mu tafi mu dawo ko ba mu same ka ba, ko kuma kai ka tashi ba ka same mu ba. Dakta, kaga kamar yana son ya yi magana.
Ba abin da zai iya cewa.
Amma kuma kamar yana kallon Zurfa.
Ni yake kallo. Wallahi ni yake kallo, dole ka kalle ni Alhaji, ba ka da wacce ta bi ni Alhaji. Yaya jikin Alhaji? Kar ka damu ka bani dan.
Dakta, ka gan shi. Alhaji.
Yaya. Inna lillahi wa inna. Alhaji! Alhaji!
Yaya, kar ka mutu ka bar ni, yaya, Ka mutu ka bar ni, yaya. Ka mutu ka bar ni.
Habib, sakatariya za ta zo ta kai ka ta nuna ma ofis ɗinka, kuma appointment letter ɗinka yana nan akan tebur ɗinka in ka shiga.
Thank you, sir.
Har da na san cewa albashin da muka tanada muka ba wani yawa yake da shi ba, amma based of experience da kake da shi a matsayinka na accountant, I wish zai ishe ka yadda ya kamata.
Ah, it's enough, sir. More than enough ma, sir.
That's very good. Ah, Malam Habib, da me kake zirga-zirga kake ɗan kai dawo? Kana da abin hawa ne?
Sir, ai ina using commercial ne, sir.
Wow. Okay, shikenan. Muna da mota na former accountant ɗin, ina ga wanda yake zirga-zirga zuwa banki. So za ka iya yin amfani da ita officially and privately.
Godiya nake, sir. Godiya nake.
Wa alaikum salam. Yawwa. Yawwa, sakatariya. Ga sabon accountant nan. Za ki tafi da shi ki nuna mashi ofis ɗin shi, kuma ki introducing ɗin shi a wajen dukkan sauran ma'aikatan da muke da su a wannan gidan.
Okay, sir.
Sannan ki gaya ma shi store officer ya ɗauki makullin motar da former accountant ɗin mai ake amfani da ita a bashi.
Okay, sir.
Godiya nake, sir. Na gode sosai.
To Allah shi taimaka.
Na gode sosai.
Allah shi ba da sa'a.
Gode. To, masha Allah. Gaskiya kamfanin naku fa yake abubuwa sun burge ni matuƙa.
Gaskiya ne, sir.
I am quite impressed.
Yes, sir. Ai ka san sa yanzu kowa zai rinka maka biyayya saboda kai ne mai biyan albashi.
To ai ni ma biya na za a yi.
Eh sir, duk da haka sir, na taya ka murna sosai. Congratulations, sir. You are welcome, sir.
For your information, ke ce da ke je Alhaji na ƙarshe.
A sir, madadin in kasance ni ce ta farko? To shikenan sir, insha Allahu. To sir.
Kuna kin sa da na abun nan gaba kina mun kara.
Haba Amina, Alhaji ya riga ya cika. Mu musulmai ba san mu da wani bincike bincike ko wani tone tone ba. Duk wanda ya mutu a je a kai shi makwancinsa ya kwanta ya huta, shine, ba wani magana bincike bincike.
Dakta, muna buƙatan a yi wannan abu.
Anta Amina, ba buƙata ba ne. Dole ne sai an yi wa Alhaji autopsy saboda muna so mu gane meye dalilin da yasa Alhaji ya mutu lokaci guda.
Me yasa kake irin wannan magana? Lafiyayyen mutum a tsaye kan faɗi ya mutu, bare Alhaji da ya jinya shekara da shekaru.
Doctor, za a yi wa Alhaji ko mu ɗauke shi mu kai shi inda ya kamata a yi masa?
Za a yi.
When, doctor?
Today, yau. Ku je ku cika form.
Babu abin da za a yi masa.
Wannan kuma ƙarya ki ta sha ƙarya. Idan lauyoyin duk duniya za ki tara a nan, ni ne gaba da kowa a gurin Alhaji.
Yanzu Jabir, bawan Allah na ai ta jagwalgwala gawar shi, dan Allah dan Annabi a rufa masa asiri, a je a suturta shi, a je a binne shi cikin salama da aminci.
Dan dakata, dakata, na ce ki dakata mun. Wallahi sai an yi. Sai an yi, sai mun san dalilin mutuwan Alhaji lokaci ɗaya. Mutumin da yana magana, yana motsi, yana ji, yana gani, lokaci ɗaya a ce mana ya mutu.
Rauf, ku je can ku processing.
Kuma ina son ki sani, wallahi, wallahi sai mun san dalilin da ya sa Alhaji ya mutu. Idan ma shaƙe shi aka yi ko guba aka bashi, wallahi tallahi sai asiri ya tono.
Allah ya dai rabu. Mota taka ce. Ga makullin nan ta daɗe a wajena a sto.
To.
Ga mu nan kuma har yanzu dai a wajen aikin nan sai a hankali ba mu samu ba.
To wannan ba ku da ƙwazo ne. Ka san shi lamari na aiki a gurin abin nan ga ma'aikaci da inda yake aiki.
Gaskiya ne.
Duk abin alherin da ka ga an yi ma, tagomashin da ya same ka sakamakon jajircewa ka ce.
Gaskiya ne.
Ku jajirce, ba ma mota ba, wata ran ma ca za a yi ga apartment guri ku je ku zauna.
Idan Allah ya sa muka samu bawan Allah nan ya auri Farida, to kakanmu ta yanke saƙa. Abinci, sutura, motoci, kuɗi, duk wani alatu na duniya, insha Allah za mu mallake shi.
To yanzu me kike so in yi?
A tayar mishi da hankali da rashin mutunci, ya ji sai ya sake ta.
Kina ga idan aka rikirkita shi zai iya sakinta?
Sosai ma kuwa. Kai ba kai kaɗai kake ba, ni ma ina nawa. Tunzura shi za a yi, ya ji bayi da wani zaɓi illa ya sake ta.
Kai yaya Ladi. Wannan aikin fa da kike sa ni ya fi caca, ya fi sata da shan wiwi da fashi da makami zunubi.
Matsala ta da kai kenan, Janga. Ba gashi za mu je inda za mu je mu kankara zunubin ba.
To ai zuwa nan sai Allah ya yi.
Allah ma zai yi insha Allah.
Gani dai ana mun kallon mutumin banza, amma na fi ki tauhidi. Yanzu ina wancan alkawarin ki ga aiki da cikawa.
30,000 ce da kayan abinci, kuma na san kana da buƙatar su.
To kawo da 30,000 ɗin da kayan abincin da kika kina da kin buɗe shago ne?
A wannan dai bawan Allah da na gaya maka shi yake kawo su.
To wai ni ma wai yaushe ma za ki haɗa ni da shi ne? Ni ma in dinga ɗiba daga cikin drum, ba wai sai kin ya fita kin ya fita in dinga tara ba.
Saurin me kake yi, Janga? Kar ka manta fa, kai fa uban Farida ne.
Ai ko da ta yi uba. Kai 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 kai. Allah ji kan yaya Ado.
Amin.
Da na ɗauko halin yaya Ado ma ai ni da ba za ki tare ni ma da wannan maganar ba.
Matar aure. Matar aure.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓar series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure a kan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku, za ku samu Dahir Curry.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
Matar aure. Matar aure.
Yanzu za ka tafi sai gobe kenan.
Insha Allahu, ba ni makullin mota. Ƙarfe 8 insha Allahu dot. A nan za ta yi min a ofis.
Ƙarfe 8?
Insha Allahu.
Tab, in ni ne ai sai na kai 9 ko 9:30 kuwa.
A kai da wani zubin baka zuwa da wuri, sai ka fi ƙarfe 10 fa kake zuwa ofis.
To in ana neman ka kuma wani magana aiki na ofis, ya kake yi?
Ai ba ni da wani kamar ita. Ai ko da wani abu ne ya biyo baya, kira na take a waya. Kafin dai da kyaftawan ido na ƙara su.
To wato tare kuke haɗa kai ku yi abin da to aiki dai irin wannan algusa aiki ba kyau.
Ai ban da kamar ita.
Ba abin ga ranka dai. Barka da fitowa.
Sanda zuwa.
Masha Allah.
Sanda fitowa.
Ko akwai wani abu da
A'a. Baƙo nake jira dama, ga mai nan ya shigo.
To, eh, gashi nan. Yawwa, bismillah. Barka da zuwa.
Sanda zuwa.
Barka da
Sanda zuwa.
Yawa, yawa. Habibu, kai ne a nan?
Dakta, dama kun san juna da shi?
Na san Habibu, farin sani.
To wannan shine sabon accountant ɗina. Kuma ya samu yabo mai tarin yawa. Kuma gashi da gogewa, yana da ƙwarewa.
Ni shaida ne. Ai, Mala Habibu mutumin kirki ne.
To alhamdulillah. To mu ji daga ciki, doctor.
Wai lafiya kuwa?
Ranka ya daɗe, lafiya kuwa?
Me ya faru, da wani abu ne?
Ranka ya daɗe, muna ta magana, lafiya kuwa?
Amma dokta, me yasa daga saukanka a mota yaron nan Habib yana cikin walwala da dariya, kuma da daga hannun shi ya tare ka, amma kana fitowa na ga ya ɗaure fuska?
Ko ma menene yake faruwa, ai kawai ka bashi da dalilinsa. Shi ne ya haka. Kai me naka? Aiki ka ɗauke shi, kai dai ka tabbatar cewa ya ci gaba da maka aikin ka yadda kake so. Amma duk waɗannan abubuwan na ga ai ba wani abu ne da ya kamata ma ka mai da hankali kansa.
Amma dai gaskiya ban ji daɗin yadda na ga kuka yi ba. Ko gaishe ka yaron nan ya kasa yi, sannan kuma gashi kai kana cewa mutumin kirki ne.
To shikenan. Tunda dai ka insist sai ka san menene yake faruwa tsakaninmu. Habib abokina ne. Amini na ne tun yarinta. To Allah da ikonsa bayan girma ya zo, akwai kamfani da na buɗe. Sai na nemi ya zo mu yi aiki da shi saboda na yadda zai ba da gudummawa a wannan kamfani matuƙa gaya. To kuma sai ya nuna mun, ban san reason ɗinsa ba, ya nuna kwata-kwata baya so ya aiki da ni, ni kuma sai na ji zafi, raina ya ɓaci. Yaya abokina Amina zan nemi ka zo mu haɗa kai mu yi wani abu wanda kai za ka samu ni ma in samu, ka ce ba za ka yi ba? To tun daga nan muka yi faɗa da shi, muka rabu baran-baran. Tun daga nan ni ban ƙara ganin sa ba sai.
Gaskiya ya isa haka. Don haka ya kamata ku shirya. Ba za a bar wannan abin ya ci gaba haka ba, tun da yake ni abokinka ne. Tare kuke, to lalle za ku shirya. Amma fa ka sani yanzu ya zama kayana. Nawa ne, dole ka bar man shi.
A'a, a'a, ni dama ban ce zan ɗauke shi ba, ka riƙe kayanka. Masha Allah. To wannan magana da muka yi a waya.
To, kamar da kuka buƙaci autopsy na Alhaji, ga sakamakon an taho da shi.
Muna jin ka, dakta, ka faɗa mana result ɗin.
Kamar dai yadda kuka sani, result ɗin dai bai canza ba. Alhaji ya kamu da hawan jini lokaci guda wanda ya sa mashi mummunan stroke. Idan kun yarda shikenan, idan ba ku yarda ba za ku iya ɗaukan gawan zuwa wani asibiti.
Anta Amina, yanzu me abin yi?
Jabir, har yanzu zuciyata bata daina wasuwasi ba.
Amina, idan zuciyarki bai daina wannan tunanin ba, then you should go and carry your brother to other hospitals. Kin gani, ku je ku ta garamba da gawan shi, kuna zuwa ana yawo da shi. But ni abin da zan gaya miki shine, a matsayin ki na musulma, idan dan uwanki ya mutu, ku ɗauke shi ku kai shi makwancin salin alin. Bincike ba namu ba ne. Kun ce a bincike an yi, then what? Kin zo kina wani tunani mara mara tushe. Wani irin tunani ne wannan? Yanzu zan je rubuta muku death certificate, then you should go and collect. Ku tafi da shi. Get me chance.
Jabir.
Na'am, Anta Amina.
Ka kira duk wanda za ka kira da duk wanda ya kamata ka kira. Allah ya ji kan Alhaji.
Tun da nake a rayuwata ba taɓa ɓata min rai irin na yau ba. A bana da raɗaɗi da ƙunar da nake ji ma na mutuwar Alhaji. Amma kika bi ni da wani mugun alkaba'in na sharri. Wallahi ba zan yafe miki ba, Amina.
Zulfa, wallahi har abada ba zan daina zargin ki ba.
To kin gani, aka dai wagance gashi nan ga seats nan. Wani lokacin da ni da team ɗin nawa da isa muke ɗan.
Daddy, motar ka ce?
A motar kamfani ce. Motar kamfani. Thank you, dear. Thank you. Amma fa akwai matsala fa. Ina ganin kamar akwai yiwuwar barin aikin nan.
Me yasa?
To, mu je ciki na miki bayani. Shiga ciki. Ki bayani.
Zulfa, kina ciki?
Ya aka yi ne ina ciki.
Baki suna ta tambayan ki, ya kamata ki fito ki karɓa gaisuwa.
Dan Allah dan Annabi ku rabu da ni, zan fito sai an jima.
Sai haƙuri. Ya kamata ki daure ki fito.
Na ji, gani nan. Hello, doctor.
Zulfa.
Na'am doctor, lafiya?
Me yasa kika ki ba Alhaji magani jiya da dare?
Mun gode. Amin ya rabbi. Amin.
Saratu. Saratu.
Na'am.
Bari dan Allah in je ni yanzu nan zan dawo. Amma lafiya. Dan Allah ku yi haƙuri, yanzu zan je in dawo.
Amma dai in kika yi haka baki kyauta ba. Daga yin mutuwa har kin fara fita, kin fara yawace yawace, kina cikin takaba.
Shikenan uzuri ba zai fitar da mace mai takaba ba?
Amma dai yana da kyau mu san uzurinta kuma mu san inda za ta je.
Kin ga Amina fa tana da gaskiya. Ya za a ce daga mutuwa mutum ya fara fita?
Kuna ji? Idan ba ku yarda da gurin da zan je ba, kuna iya biyo ni mu je ku gani. Bana jin daɗi, zan je ga likita ne. Saratu, dan Allah duk wanda ya zo ki ce masa ya jira ni, yanzu zan zo.
To a dawo lafiya. Ai ya kamata ku mata uzuri tunda ta ce muku ba ta da lafiya.
Dare na ka ya lalace.
To shikenan ba ta da lafiya ba za ta fita ba?
Sai ta bari idan har mutane suka watse sai ta fita.
Sawwaƙe.
Yanzu wace shawaran ka yanke?
To, ni da zan ajiye masu aikin da motar su ma na niyyar da zan ba su tun daga can. To amma sai na ga bai kamata na yanke hukunci ni kaɗai ba tare da na zo mun tattauna na ji meye ra'ayinki game da abin.
Gaskiya fa ina ganin bai kamata ka ajiye ba. Ina ga wannan mutumin kamar da gangan yake zuwa don saboda ka gan shi. Ta yiwu ma a cikin ma'aikatar akwai wanda suke ba shi information a kanka.
Ni ma abin da ya zo min zuciya kenan. Farida, ina ganin gobe zan je in ajiye musu motarsu da aikin. Aiki kuma Allah ya kawo ni kawai.
Gaskiya Habib, bana tunanin ka ajiye aikin nan. Tunda dai har ba koran ka suka yi ba, mu tsaya mu ga yadda Allah zai yi da mu.
To ai in ban ɗau wannan matakin ba, wulaƙanci ne zai biyo baya. Ki la'akari fa da duk irin abubuwan fa da suke ƙoƙarin shiryawa fa da suke yi fa. Sai daga baya kuma in ba a yi haka ba a zo a ce ana da na sani da a ce da tuni an yi.
Ka san kalan matsalan da muke ciki. Ka san kalan gwagwarmayar da muke yi a cikin gidan nan. Wani lokaci ma abinci ɗan gagaran mu yake yi.
Na sani. Amma yanayin irin wannan na yarda Allah zai shiga lamarinmu domin shi ya fi mu sanin abin da muke ciki. Kuma kasance mu masu imani, mu ɗauki wannan muƙaddari ne akan mai kyau da mara kyau. Kuma insha Allah ba na fidda zato kuma ba na fidda rai, Allah zai shiga cikin lamuranmu kuma zai kawo mana ƙarshen halin da muke ciki. Za mu jira ne shikenan sai an wulaƙanta mu an ci mana mutunci sannan mu ce kuma za mu zo mu ɗau wani mataki?
To amma dai a haka za mu ci gaba da zama?
To, mu ci gaba dai da addu'a. Ni abin ma da yake ɗaure min kai, wai me yasa dole wai sai ki? Me yasa suka takura sai sun raba ni da ke? Me manufarsu? Duk halattattun matan da suke doron duniyar nan ba wanda suka ƙwallafa rai zuciyarsu ba ta iya kwanta da su ba sai ke.
Wallahi ba komai ba ne Habib, sheɗan ne kawai yake yawo a hankalinsa. Ka san akwai wasu mutane da in sheɗan ya rinjayi zuciyarsu yana wahalar rabuwa da su. Wallahi sheɗan ne.
To duk sheɗanin ku da yake cikin jijiyoyin jikinsa da sauran sheɗanun da suka yi ƙawanya suke masa kwabba suke goya masa baya kan wannan mummunan niyya tasu, insha Allah sai na kunyata su, domin ni da Allah na dogara kuma na fi ƙarfin su.
Da yardar Ubangiji. Me aka yi aka yi su? Uban gidansu ma da ya ja da mahalicci ya aka da shi aka ƙare.
Daddy, me ya faru?
Ga ba komai Muhsin. Ba komai. Hello?
Kar ka saki ka ce za ka kashe mun waya. Saboda maganar da za mu yi tana da amfani. Idan kuma ka kashe wayan nan, to kawai ka ayyana a ranka kamar ka murƙushe aikinka ne.
To me kake son faɗa mini?
Fine. Ina so ka zo mu yi magana da kai. Wata magana za mu yi mai muhimmanci. Idan kuma ka ƙi ka zo, to na tabbatar maka da cewa gobe idan ka je wajen aiki za ka tarar da takardar sallama tana jiranka.
Muhsin, je ka daga ciki ka jira ni ina zuwa. Idan dai har magana aikinku ne, daga yanzu ma ka tabbatar na ajiye muku aikin.
Oh, ba za ka zo ba kenan.
Kar ka sake kira na daga yau, na gaya maka.
Ai ni dama na sani, na tabbata dama ba za ta taɓa barin ƙofar nan a buɗe ba. Shegiya. Yanzu kuma sai abin da ta yi a cikin gidan nan. Allah kaɗai ya san irin zaluncin da za ta yi akan dukiyan yaya. Na kulle ƙofar ma wallahi.
Kin ga Zulfa, me mijinki muke kashe shi.
Ni ban kashe shi ba.
Kin ga maganin da kika hana shi daidai yake da kisa. Saboda na gaya miki cewa wannan maganin shine life supporting shi.
Yau dai na riga na zama angon Fatima, mijin Fatima. Ki ɗaga mayafinki domin ki ga abin da nake son nuna miki.
Wace ce wannan? Kada ni kike gangancin kira da ballagaza.
An gaya miki jaka ballagaza me zaki? Menene haka? Ba kwa jina ne?
Ango ne ya auri mata guda biyu kuma rana ɗaya, amma fa kowace bata san da ɗaya a cikinsu.
Ta sanadiyar wannan auren da ne a san lungu da saƙo in yi trending.
Sai ka haɗa ni da wata a daren farko na? Ko ka haukace? Ka shaye-shaye.
Ba ka ba mu guri. Buɗe mana. Na je ka buɗe mana ƙofa. Ka buɗe ba. Ka jira ƙarasowa ɗan uwana nan za ka ga yadda ake balbalin bala'i.
Wallahi inda ba ku shiga gidan nan masifar da ku haddasa ba ƙarama ba ce.
Kuka ka hana mu kuka.
Ba za da ku shiga ba wallahi. Wallahi ba za ku shiga ba.
Amaryar lalle amarya.
Ka cuce ni. Ka zalunce ni.
Na yi nadamar saninka, na yi nadamar baka amana da na yi.
Me na yi maka? Shin laifi ne don na so ka?
Dama me ake yi da auren talaka? Me za a samu a gare shi in ban da baƙin ciki da takaici?
Sai ka gaya min dalilinka.
Ba za mu fita a cikin gidan ba sai ka rubuta takardar saki ka ba mu a hannun mu. Kwata mun shirya. Ga mu nan.
Da a ce ina da ikon zama komai, da na zama ruwan hawayenki, ki halicce ni a cikin idanunki, in rayu akan kumatunki, sa'an nan in mutu akan labbanki.
Na fara son ka ne tun ban san menene so ba. Na ɗauka ina son ka ne kawai a matsayin ɗan uwana, ashe jin ka nake har cikin raina.
Gogo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki iya bi na mu gudu birni?
Kuma ina ne muje wallahi.
Ƙarya kace, ba inda zaka je, mutuwa zaka yi.
Na koyi abubuwa da yawa a rayuwata, amma ban koyi yadda zan yi rayuwa babu kai ba.
Ba zan taɓa auren ki ba dan ba na son ki.
Ba zan taɓa rabuwa da kai ba don ina son ka.
Wallahi ba zan taɓa yadda ka raba ni da Lilitu ba.
Duk mutumin da ya buge saurayi a dambe, yarinya ta zama tasa.
Kashi. Yawa, yawa.
Kai haƙuri da ni, kai haƙuri ka so ni.
Ki haƙuri.
Na daɗe da yafe maka tunda na gane cewa kai ne ƙaddarar da na zana da hannuna.
From the reigning director, Dan Hausa.
To yanzu ke wani tsautsayin ne ya ɗauko waɗannan matsiyatan ƙafafuwan naki ya kawo ki guri?
Na zo ne na kashe ki, sai su tattara gawarki.
Amaryan Lalle zai fara zuwa muku a tashar Sadau Pictures ranar Talata, 12 ga watan Agusta, ƙarfe 8 na dare.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓar series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series, series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure a kan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully. Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.